منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما يكن uwa masu albarka da iyayenmu masu falala, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah da yabo da jinjina gare shi da salati da sallama ga manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah muke roƙo da sunayensa maɗaukaka, yadda a wannan rana yau Litinin, nawa ga watan, nawa tarihi yau? Yau nawa ga wata? Ko duka? 1 ga wata? Lallai watan albashin nan ya riga ya ƙwace mu gaba ɗaya. 15? Allahul musta'an. Da muke sa ɗan ba a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wa arda. Allah muke roƙo da ya sanya an sa turba bisa tafarkin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai. Duk wani abu da za mu faɗa a wannan majalisi mai albarka wanda Allah bai yarda da shi ba, baya son sa, bai ƙaunarsa, Allah kada ya ba mu ikon furta shi. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sa karatu ne wanda zai gina al'umma akan komawa ga asalin addini, wanda zai haɗa al'umma da Ubangijinta, ya haɗa zukatan bayi da Ubangijin bayi, ba a haɗa zukatan bayi da bayi ba kuma sai su koma bayin bayi. La, ba wannan ne fatanmu ba, ba wannan ne manufarmu ba. Manufar shine mu gudu tare, mu tsira tare. Da haka muke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai da abin da yake so kuma yarda da shi, sannan ba yadda mu muke so ba. Akwai karatun da haka mutane suke so, yadda suke so haka suke son su ga shi ma malami yana faɗi, ko kuma shi ma ya faɗi son zuciyarsa. To kar Allah ya kawar da mu daga wannan. Ya sa a abin da ya aiko manzanni, ya sauko da littattafai a bayan ƙasa, yake son ya ga bayansa a kayi, wanda in suka bi wannan turba za su tike a aljanna. Ya Allah, ka ba mu ikon furta wannan, innaka sami'un mujibad da'awat. Ka azurta mu da tsarkin niyya da tsarkake aiki, innaka sami'un mujibad da'awat. Yan uwa masu albarka, wannan majalisi na kwana biyu ne, ranar Litinin da ranar Talata. Ranar Litinin za mu yi wannan littafi mai albarka, shine La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bi ma'ana wannan kalma sai ce ma'anaha, shurutuha, nawaqiduha wa fadluha. La ilaha illallah ma'anarta farko tukunna, domin akwai da yawa wanda suke faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma ba su san ma'anarta ba. Amma tun a da kafiran Qurayshawa an ce su ce la ilaha illallah suka ki. Me yasa? Saboda sun san in dai ka ce la ilaha illallah to baka ba bautar wani kuma. Wa idza qila innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Da an ce su ce la ilaha illallah sai su girman kai, su turjiya, su kangare. Wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Sai su ce yanzu sai mu ƙyale ababan bautar mu dan wani mahaukaci mawaƙi, kamar yadda suke zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kai ma an ka ɗauko hanyar da'awa, ka ɗauko hanyar wa'azi, hanyar karantarwa, ba abin da ba za a gaya maka ba. Dan haka kawai an gaya wanda ya fi ka komai.
Li sha'irin majnun, wai mu ƙyale abin da muke bautawa dan mu bi maganar wani mahaukaci wanda yake mawaƙi, a ce wasu. Kenan sun gane ma'anar abin da aka ce. To amma a yau sai mu samu mutum yana la ilaha illallah kuma yana ɗaga hannu idan bala'i ya zo yana kiran wani wanda ba Allah ba. Yana yin tuntuɓe ya kira wani wanda ba Allah ba. Ya shiga halin kakanika yi, ba Allah ba zai kira, zai kira wani daban. To wannan ko ya faɗi la ilaha illallah sau dubu miliyan ba za ta amfane shi ba. Da sallarsa da azuminsa da hajjinsa da umararsa da sadakarsa, wallahi tallahi in dai ba la ilaha illallah, wannan ibadar gaba ɗayanta ba abin da zai amfane shi, saboda sharaɗin karɓar ibada sai akwai tauhidi. Shi yasa malam ya ce a koma farko kenan ko? A koma a yi sabon lale, saboda yanzu al'umma mun fara shiga halin wayyo ni yasu. To a fara daga farko, ina ne farkon? Shine la ilaha illallah. Ma'aikin Allah shekararsa 13 a Makka. Wajabcin sallah sai kusan shekara 10 sannan aka wajabta sallah. Sallar da muke yi wadda babu wata ibada ta aiki da ta kaita. Shekara 10 yana kira zuwa ga la ilaha illallah da tahqiqul ubudiyya wa tauhid. Wannan kaɗai ya isa nuna mahimmancin tauhidi da kyakkyawar aƙida da sanin asalin wannan tsagoran addini. Sannan daga baya aka saukar mana da sauran hukunce-hukunce a Madina, azumi, zakka, haji, duka wannan sai da ma aka je Madina. Don haka duk wahalar da aka sha da sahabban da aka daka da abin da duk wannan ya faru ne saboda la ilaha illallah. Da haka mala ya ce dole a san ma'anarta. Wa shurutaha, tana da sharuɗa. Kuma duk wanda ya san sharaɗi shine in aka sa wa abu sharaɗi, idan babu sharaɗin to wannan ibadar ita ma fa ta kau. Yanzu ba sharaɗi ba ne in za mu yi sallah sai mun yi alwala? Sai kawai mutum ya je ya yi fitsari ya dawo ya shige masallaci? Haka ba zai yiwu ba. Rashin sharaɗi yana lalata ibada. Wa nawaqiduha, da abubuwan da suke warware ta, ababen da ke ɓata wannan la ilaha illallah, shi ma duk za a ambata a wannan littafi. Wa fadluha, da falalatta, wanda ya faɗi la ilaha illallah me gara basar da zai samu. Ya faɗi la ilaha illallah, ya san ma'anarta, ya san rukunnanta, ya yi aiki da sharuɗanta, ya nesanci duk abin da ke warware ta, to wace falala zai samu duniya da lahira, shi ma duk za mu ji. Sai na ƙarshe malam ya kawo mana har garaɓasa, riban kafa, su irabi na larabci, ya ma ake ilabin la ilaha illallah da sauransu. Don haka insha Allah ta'ala san gama littafi da kuma target mai kyau yana taimakawa ka san yaushe za a gama. Majalisin dai sau ɗaya ne a sati, amma duk da haka muna so mu sa masa adadin majalisi, a zama nawa za mu gama littafin. To da so muke mu zauna dirshan a shekara da shekaru muna nan muna ta yi ba layi ɗaya layi biyu. A gaskiya tafiya za mu yi kowace gaba sai ma'ana cikakkiya ta tabbata insha Allahu ta'ala. Allah muke roƙo da ya azurta mu da rai da lafiya isassa da lokacin binciken kansa da kuma karantarwar. Innahu sami'un mujibad da'awat insha Allah. Wannan murya tana fitowa ba matsala ko? Akwai mura dai kam tabbas hancin a cike yake. Yawa. Kai tsaye za mu fara da za mu shiga cikin littafi. Mala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Me yasa malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim a farkon littafinsa? Koyi da Alƙur'ani mai girma, ɗaya kenan. Koyi da Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma ya fara da Bismillahir rahmanir rahim, kuma an fara dukkan surorin Alƙur'ani da Bismillahir rahmanir rahim. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rubuce-rubucensa da wasiƙun da yake aikawa yana farawa da Bismillahir rahmanir rahim min Muhammadin Rasulillah ila Hiraql azimar Rum, ko wani wanda ba shi ba. Da haka annabi yana farawa da mai a wasiƙunsa da Bismillahir rahmanir rahim. Dalili na uku da malamai suka ce na farawa da ladabin rubutu, Shine annabawa ma kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna fara wasiƙar su da Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda ya tabbata a Suratul Naml, ko a wasiƙar Sulaiman, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi ar-rahmanir rahim. Da haka sunnar Manzon Allah ce, a lokaci ɗaya kuma sunnar annabawan da suka zo kafin sa. Sannan sunna ce ta ma'abota rubuce-rubuce a addinin Musulunci. Masu rubuce-rubuce a addinin Musulunci sun kasance suna farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Don haka ‘yan uwa masu albarka, wannan kaɗai ya isa dalili da za a fara rubutun littafi da Bismillahir Rahmanir Rahim. Abu na biyu, yanzu da zan fara magana sai na ce innal hamdalillah. To ya aka? Me yasa ban ce Bismillahir Rahmanir Rahim ba? To a wurin magana shi kuma ana farawa da alhamdulillah ko kuma innal hamdalillah. Wannan haka tsarin yake. In rubutu za ka yi, bismillah shine farko. Idan magana ne, da godiya ga Allah ake farawa. Don haka wannan neman taimako ne. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, za ka yi me? Akwai wani abu da yake muƙaddar. In karatu ne, kaga aqra'u. In rubutu ne, aktubu. Gwargwadon abin da kake kaddarawa. Don haka da sunan Allah neman taimako ne. Ina neman taimakon Allah, da sunan Allah nake neman taimako mai rahama mai jin kai wurin yin wannan karatu. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake neman taimako wurin wannan rubutu. Da ina fata ya fito fili. Yace innal hamdalillahi, lallai dukan godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ina gode masa kuma muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, kuma muna neman gafararsa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu. Allah ya tsare mu daga sharrin kawukanmu. Wa sayyiati a'malina, kuma Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Man yahdihillah fala mudilla lah. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, ba wanda ya isa ya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lah. Wanda kuma Allah ya batar da shi, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Wannan ka'ida ce. Shiriya a hannun Allah take, shiriya ta gaba ɗaya. Kai baka isa ka shiryar da kowa ba sai wanda Allah ya rubuta wa shiriya. Kai kana iya shiryarwa ne. Da haka hidaya kashi biyu ce. Akwai hidayatu tawfiq wal ilham, akwai hidayatu al irshad, wadda ita koyarwa ce, nuni ne, jagoranci ne, wadda duk wani mai wa'azi da annabawa da manzanni irin wannan shiryarwa suke yi. Ita ce hidaya al-irshad wal bayan wat tawdih. Kai bayanin hanya da tafarki. To wannan shiryar kowa yana yi cikin masu da'awa, masu wa'azi, masu karantarwa, da annabawa da manzanni da wanda suka gaje su. Amma shiriya wadda take at-tawfiq wal ilham, wannan babu wanda yake yi sai Allah. Shi zai zaɓi wannan ya ga damar ya zama musulmi, wannan kuma ya ga dama ya rayu a kafiri, ya mutu a kafiri. Ganin damarsa ce, bayin duka nasa ne, ba wanda isa ya zo ya ce Allah dan me. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alu. Da haka hidayatu tawfiq wal ilham wannan a hannun Allah take. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba kai kake shiryar da wanda kake so ba, wanda kaga dama wai ka shiryar da shi, a'a, wannan ba a hannunka yake ba. Me yasa? Annabin Allah lokacin baffansa ya mutu akan kafirci, Abu Talib, abin ya masa ƙuna, abin ya wa ma'aikin Allah ƙuna, ya so ya musulunta. Tsayawa ya a kansa yana cewa ka ce ya am, ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kalimatun uhajju laka biha inda Allah, kalma ce da zan kafa maka hujja da ita a gaban Allah, ka faɗi la ilaha illallah. Wasu mutane biyu suna gefe, Abdullahi bin Abi Umayya da Abu Jahal, suka ce targhabu an millati Abdul Muttalib, yanzu kai sai ka bar tafarkin babanka Abdul Muttalib. Annabi na faɗa, su ma suna faɗa, yana yi suna yi. A ƙarshe ya ce shi yana kan tafarkin babansa Abdul Muttalib.
Sai abin ya yi wa annabi ƙuna, shine annabi ya zamo cikin baƙin ciki wannan lokaci. Sai Allah ya yi masa danniya ƙirji, ka sani kai ba kai kake shiryar da wanda kake so. Ya isa ka fahimci hikimar Allah da cikar ikonsa da kuma ganin damansa, ba wanda ya isa ya masa dole. Ka gane irin girman matsayin da Allah ya zaɓe ka kai a matsayin musulmi. A lokacin da Allah ya bar wani wanda yake da dangantaka da annabi bai ga damar ya musulunta ba, ga Abu Lahab, kowa yana karanta, duk yara 'yan ƙanana, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Wannan kaman ba uwa ɗaya uba ɗaya, a babansu ɗaya da mahaifin manzon Allah. Mahaifin manzon Allah yansa ne, wa da ƙani ne, shi wannan yayansa ne. Amma a ina Allah ya ga dama ya rayu? A rayuwar kafirci, ya yi jabbaranci, ya yi ɗagawa, kuma ya kwashi abin da ya aikata. Allah ya sa mu dace. Da haka yan uwa masu albarka, shari'a a hannun Allah take. Idan kai ka samu, banda girman kai, banda ɗagawa, banda rena mutane, banda hura hanci, banda ganin mumu ne. A in ka samu sai ka san falala ce daga Allah. Zaɓar ka Allah ya mai da kai bawan Allah, zaɓar ka Allah ya yi ka musulmi, zaɓar ka Allah ya baka ikon kana zuwa masallaci kai sallah, zaɓar ka Allah ya sa ka iya karanta alƙur'ani. In ka san haka, to ba za ka rena wanda bai iya ba. Addu'a za ka yi masa, Allah ya dawo da shi hanya. Fata za ka yi, Allah subhanahu wataala, wane da bai gane wannan hanyar ba, wannan hanya ta samun tsira, ya Allah ka dawo da shi. Amma ba kana hura hanci kana ganin ai mu ne masu tsoron Allah unguwanmu, mu ne malaman unguwanmu, mu ne kaza. A'a, in kai haka baka san Allah ba. Saboda ƙarar Allah ya gaya mana wannan a Alƙur'ani, suratul Nur, yace: ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku bi turakun shaytan. Wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Duk wanda ya bi kuma wannan, menene ake kama bera da shi? Tarko ko? Duk wanda ya bi wannan turakun na shaytan, ya biye musu, ya je ya fada ya shiga hannu, to ka ya sani lallai shaidan din yana umarni da kyakkyawa, yana umarni ne da munanan ayyuka da alfasha da munkari, ababen da Allah yake ki yake fushi da su. To shaidan abin da zai ja shi gare su kenan. Sai Allah ya ce: walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da ba dan falalar Allah a gare ku ba da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin abada. Wallahi da babu wanda ya isa ya samu tsarkaka ko ya zamo na kirki ko ya zama bawan Allah da ba dan falalar Allah da rahamarsa ba. Kai tsaye karara a Qur'ani. Da haka duk wani abu da kake ji na imani, ka sani falalar Allah ce da rahamarsa. Kuma a haka din in ka gama ka mutu, ba aikin ka din ne zai shigar da kai aljanna ba, shi ma sai rahamar Allah da falalar tasa. Aka ce wa annabin Allah, har kai ya Rasulullah? Yace har ni, hatta anta ya Rasul, hatta ana, illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl. Sai fan Allah ya lulluɓe ni da rahma da falala daga gare shi. Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa da falalarsa. Da haka shiriya a hannun Allah take. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, kuma ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah. Kuskure ne ka ce la ilaha illallah, babu abin bautawa sai Allah. Kai ma ka san ƙarya ne. Akwai ababen bauta da yawa. Wani yana bautawa tsumburbura, wani yana bautawa ririya ririya, wani yana bautawa dawaki, wani yana bautawa shanu, wasu raƙuma, wasu giwaye, wasu rana, wasu wata, wasu gumaka, kai wasu ma soye-soyen zukatansu suke bautawa. Da haka in ka ce la ilaha illallah, ma'anarta shine babu abin bautawa sai Allah. To yaro ƙarami zai ce ma ga wancan su suna bautan Jesus, ga wancan su ma suna bautan Uzairu. Kaga ba haka ma'anarta take ba. La ma'buda bi haqqin illa Allah, babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, bisa cancanta sai Allah. Ko kuma ka ce ba abin bautawa da gaskiya. Da gaskiya shi ma wasu malaman suka ce babu abin bautawa da gaskiya. Zai yi mutum yayi da gaske kuma amma abin da yake bautawa din bai cancanta ba. Shi ma suka ce a'a, ba daidai ba ne. Wani ya ce maka la ma'buda Yace la khaliqa wala raziqa illa Allah. Ma'anar la ilaha illallah shine ba mai halitta, babu mai rayawa, babu mai azurtawa sai Allah. Wannan ita ce ma'anar la ilaha illallah. Wannan ba ma'anar la ilaha illallah ba ne. Wannan ma'anar rububiyya ne, aikin Allah. Ba mai rayawa, ba mai azurtawa, ba mai sauko da ruwan sama, babu mai jujjuya al'amura daga sanyi zuwa zafi, daga zafi zuwa damuna, daga dare zuwa yini, babu mai yin wannan sai Allah. Wannan ko Abu Jahal ai ya san wannan, Abu Talib ya san wannan, Abu Lahab ma ya san wannan, Utbah bin Rabi'a shi ma ya, duk kafiran Qurayshawa sun yi imani da wannan. Da haka in ka zo ka ce mana la khaliqa illa Allah, la raziqa illa Allah, wannan sunan shi tauhidul asha'ira. Tauhid al asha'ira atba, ko da yake ya tuba shi ya bar harkar, ya tuba ya bar wannan, amma su sun ci gaba da bin sa, amma shi ya ce ya bar wannan tintini. Da haka wallahi inda wannan ne da ba a samu rikici ba tsakanin annabawa da mutanensu. Saboda ya za a samu rikici? Abu Jahal ya ce Allah ke azurtawa, shi ke halitta. Shi ma annabi ya ce haka, kuma za su yi saɓani? Ashe ba nan ba ne ma'anar la ilaha illallah. A'a, da muka yadda Allah ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke saukar da ruwan sama, shi ke dukkan waɗannan abubuwan, to in muka tashi mu kuma bautan mu wa zamewa? To wurin yin bautan shine ma'anar la ilaha illallah. Shi da yake yi sai mu kadaita shi, shi kadai da bauta, ba kwana kwana, kadai Allah. Ka riƙe Allah shi kadai, hanyar nan ne za ta kai ka ga aljanna dodar, ba kwane kwane. Da haka wa ashhadu an la ilaha illallah wa an wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya, ba shi da abokin tarayya, ba shi da assistant, ba shi da deputy, ba shi da wani wanda yake taya shi ko suke yin tattaunawa kafin a zartar da wani abu. Yana da iko cikakke. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da akwai wani abun bautar banda Allah, to da an riga an samu saɓani, saɓani za a samu. Ka'ida ɗayan biyu ne. Inda aka samu mai mulki da wannan mai mulkin guda biyu a lokaci ɗaya, to ɗayan biyu: ko dai kaga tasirin ɗayan akwai shi, ko ɗayan ya yi ƙoƙarin gamawa da ɗayan. Bi ma'ana, idan akwai ababen bauta guda biyu, wannan ya ce yau a nan garin yana so a yi ruwan sama, wata ran sai wani ya ce shi bai so a yanan, sai an zo wannan lokacin, saboda ƙarfinsu ɗaya, to za ka ga an samu saɓani a tsakani, ko kuma ɗayan ya yi ƙoƙari ya ga ya yi galaba. Amma me yake tabbatar mana da Allah ɗaya ne kuma shi kaɗai ya cancanci bautar? Ba ka samun bambanci. Baka taɓa gani tun da aka zo duniyan nan ranar da rana ta fito daga nan ba ta faɗa a nan. Akwai wanda ya isa ya ja da shi? Kullum ta nan take fitowa ta faɗa a nan, kullum ta Allah. Tsarin yara daga ƙanana suke tashi su girma, ba mu taɓa ganin wani an haife shi da babba kawai ya faɗo yana ta raguwa ya koma tsufansa shi haka. System ɗin yana nan, tsari kenan. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai yake, shi kuma kaɗai yake jujjuya al'amuransa, subhanahu jalla fi ula. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lalle annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa sallama. Annabin Allah yana alfahari da kasancewarsa bawan Allah, kuma Allah yana yabansa da kasancewarsa bawan Allah. Idan ka ce wa annabi bawan Allah, da wa kai kama a nan wurin? Akwai wasu ƙungiyoyi guda biyu da suka wuce iyaka. Wasu suka ce suka allantar da manzansu, suka ce abin bauta ne, kai kuma sai ka ce bawan Allah ne. Wasu kuma suka tsallake, suka ma ba su ma yarda ma da bautar tashi ba ko? Kai kuma ka tabbatar masa da cewa shi manzo ne. Ka yi raddi ga Yahudu da Nasara gaba ɗaya. Yahudu da Nasara, Yahudu ba su yarda da Isa ba, ba su yarda da Muhammad ba, sallallahu alaihi wasallam. Nasara sun yarda da Isa, ba su yarda da Muhammad ba, sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma sai muka ce wannan ko za a yi min haƙuri da wannan? Su kuma sai suka ce a suka ma yi ƙoƙarin su kashe, suka kuma kashe wanda suka kashe, amma ba su kashe Isa alaihi salam.
Da haka faɗin cewa bawan Allah ne, lallai annabin Allah yana alfahari da wannan. Ba shi kaɗai ba, har mala'iku, lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah wala almala'ikatul muqarrabun. Isa alaihi salam da kansa bai taɓa yin girman kai ko bai taɓa jin shi ya wuce a ce masa bawan Allah ba. Annabin Allah ko wurare daban-daban, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, kun ga ya ce ala abdihi, bawansa, subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, da dai sauransu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku bi Allah subhanahu wata'ala, ku ji tsoron Allah haqqa tuqati, kai ku kai kololuwa wurin kiyaye dokokin Allah. Abdullahi dan Mas'ud yake mana bayanin menene haqqa tuqatihi, kaiwa kololuwa wurin jin tsoron Allah da kiyaye dokokinsa. Yace huwa an yuta'a fala yu'sa, shine ai masa da'a kar a saba wa Allah. Haqqa tuqatihi ma'anarta a wurin Abdullahi ibn Mas'ud an yuta'a fala yu'sa, ai masa da'a kada a saba masa. Wa an yuzkara fala yunsa, haka nan a tuna shi kada a manta da shi. Lokaci bayan lokaci ka ji kana tuna Allah subhanahu wata'ala ta hanyar tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Tilawar alqur'ani mafi girman zikiri kenan, tilawar alqur'ani mai girma, salloli na fulfuli, kalmomi dadada, sadaka, duka waɗannan ambatan Allah ne da tunaninsa. Kai ka kalli halittun Allah ma ka yi tunani kaɗai, wannan shi kan shi tuna Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah ya yabi bayansa da suke tunawa da shi a kwance, a tsaye, a kishingida, a kaza. Waɗannan menene ya saka? Saboda su a kowane yanayi suke suna tuna Allah madaukakin sarki. Da haka sai Ibn Abbas, Ibn Mas'ud yake ce mana wa an yuzkar fala yunsa, wa an yushkara fala yukfar, kuma a gode masa kar a yi masa butulci. Idan Allah ya maka ni'ima, ka gode wa ni'iman nan da Allah ya maka, kar kai masa butulci. In kuma ka masa butulci, dab Allah yake da ya ƙwace wannan ni'ima. Haka Allah subhanahu wataala ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode mun zan ƙara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid. In kuma kuka yi butulci kuka noke, to lallai ina tabbatar muku azaba ta mai raɗaɗi ce. Allah ya tsare mu. Da haka wannan aya ta tabbatar mana bayanin abin da Allah ya cancance shi, ya cancanci a kai ƙololuwa wurin bautawa Allah madaukakin sarki. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku kiyaye shi, ku tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yin bin umarnin da yayi da kuma nisantar haninsa. Alladhi khalaqakum, Ubangijinku wannan wanda ya halicce ku, min nafsin wahida, daga rai kwara ɗaya, shine Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halitta daga wannan ran guda ɗaya ya halicci matar wannan nafsin wahida kenan, matar Adam. Nafsin wahida shine Adam. Wa khalaqa minha zawjaha ita ce Hawwa'u. Daga Adam aka halicci Hawwa. An halicce ta da ƙashin haƙarƙari na Adam ta bayansa yana bacci. Allah ya halicci Hawwa'u daga ƙashinsa na haƙarƙari na ɓangaren hagu. Haka Ibn Kathir ya faɗa a tafsirinsa a ƙarƙashin wannan ayar. Da haka kawai ya tashi bacci ya ganta, sai ta burge shi, ita ma ta gan shi ya kuma burge ta. Shikenan kowanne ya gamsu ya natsu da kowane juna, mata da miji. Allah ya ce khalaqa minha min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta mata matarsa, ma'ana shi wannan ran Adam aka halicci matarsa daga wannan rai kwara ɗaya, daga shi kenan da ƙashin haƙarƙari. Wannan ƙashin haƙarƙarin yadda kuka gan shi a karkace, to haka mata suke. Sai annabin Allah ya ce istausu bin nisa'i khaira, ina muku wasiya game da 'ya'ya bayin Allah mata, ku dinga tausaya musu. Ina muku wasiya gare su da ku ji kansu ku tausaya musu. Fa innahunna khuliqna min dal'in, domin su an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari. Mun ji na kuma ɓangaren hagu ko kuma na baya.
Sai ce wa inna a'waja ma fi dal, mafi karkatar kashin haƙarƙari a alahu na sama. Kashin haƙarƙarin kowanne a lankwashe yake ko ba wanda zai miƙe nashi, duk wanda ya ce zai miƙe da nashi sai dai karya. To daga shi aka halicce su. Mafi karkata a ciki kuma shine na sama. To daga shi aka halicci mata. Sai ce fa innahunna khuliqna min dal'in fa inna a'waja ma fi dal'i a'lahu. Kuma ku sani mafi karkata a cikin waɗannan ƙasusuwan shine na sama. Fa in zahabta tuqimuhu kasartahu. In ka tafi kace sai ka miƙar da shi ya miƙe samben dodar a miƙe haka, kasartahu, sai dai ka karya shi. Ba yadda za a yi mace ta zamo maka haka nan sambel 100% haka, ƙarya babu ita, ba a halicce ta ba kwata-kwata. Duk karatunta, duk hankalinta, duk girmanta, duk yadda take, sai ka samu wannan ɗan karkata a tare da ita. Kuma wannan ba reni ba ne, ba cin mutunci ba ne ba, ka santa ne. In ka santa sai ka ɗauki abin da take yi, sai a zauna lafiya. Eh, an ce idan urifa sababu batala al'ajab. In ka san sababin abu bo, to in ya faru ba za ka yi mamaki ba. Da haka kar ma ka yi tunanin wai don wannan tana yin kaza, tana yin kaza, bari ma in canza ta in kawo wata. Wallahi ita ma za ta zo da nata. Saboda me? Fa innahunna khuliqna min dalla. Daga wannan kashin haƙarƙarin aka halicce su. Da haka dole ka samu wani abu na turjiya wani lokaci, wani lokaci maganganu marasu daɗi masu fasa ta zuciya, ai ta haƙuri. Eh, ai ta haƙuri. Allah Ubangiji ya samu dace, saboda ka riga ka san sababi. Sai ka ce ta lallai kam da ban san innahunna khuliqna min dal'in ba misali. Sai ai ta yin plus and minus ko babu wani amfani, a samu broken home, yara su tagayyara gaba ki ɗaya. Nasu Allah salamata wal afiya. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Allah ya ce wa batha minhuma, batha ay nashara wa zahara. Allah subhanahu wa ta'ala ya yada, aka yada, aka fantsama maza da mata daga su biyun nan, shine mu dukkan mu kenan. Aka yi kabilu iri-iri, aka yi mutane yanki-yanki, aka yi wurare daban-daban ga suna. Daga ina? Daga su biyu ɗin nan. Dukkan mu gaba ɗayan mu asalin mu kenan. Wa batha minhuma rijalan kathiran, aka yada daga su biyun nan maza da yawa, haka nan mata ma da yawa. Wattaqullah. Allah ya ƙara maimaita, mu ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa ta hanyar bin umarninsa da nisantar haninsa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ku kiyaye dokokinsa. Alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke roƙo da shi. Zan ce maka billahi, dan Allah ba ni kaza, ko dan Allah yi min kaza, ko dan Allah ba za ka raka ni ba. Da wa muke neman wani falala ba da Allah ba? Dan Allah ka yi haƙuri, ya haƙura. Me yasa na ce masa dan tasaaluna bihi wal arhama? Wannan shine qira'atul jumhur na qurra. Dukkan albaqun qara'u wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, banda Hamza. Hamza min al-kufiyin shi ya karanta wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami. Me bambancin? Idan ka karanta shi da wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, shine wattaqullaha wattaqul arhama an taqta'uha. Bi ma'ana al arham shine zumunci ko? To sai aka ce a nan wurin ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah wanda kuke roƙon wata falala daga Allah subhanahu wata'ala da shi Allah ɗin maɗaukakin sarki, kuma a yi muku ko a bar muku, in yafiya ne a yafe muku, kun ce dan Allah. To haka kukan ce kuma dan zumuncin da ke tsakanina da kai, kai haƙuri ka yafe muni misali. Da Allah zaka ji jikin shi yayi sanyi ko ba zai yi ba? To in aka ɗau ma'anar a matsayin wal arhama kenan, ai wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama an taqta'uha, bi ma'ana kar ku yanke zumunci.
Idan kuma aka karanta a ƙira'ar Hamza, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhami, ay wa bil arham, shine da wannan zumuncin. Wancan wal arhama kar ku yanke zumunci, wannan kuma muna roƙo da Allah kuma da zumunci din. Sai a haɗa mutum da zumunci, sai kuma kaga ya gamsu ya bar abin da yake so yayi wanda ba daidai ba, ko kuma abin da bai yi niyyar yi ba yayi din, saboda an haɗa shi da zumuncin da ke tsakaninsu. Inna Allaha kana alaikum raqiba, lalle Allah ya kasance game da ku raqiban, ay hafizan, Allah mai kare ku ne, mai kiyaye ku ne, mai kula da ku, gare mu baki ɗaya kuma. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Allah ya ce ya ku waɗanda ku imani, ku kiyaye dokokin Allah, ku kuma faɗi zance wanda yake daidai. Wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Allah subhanahu wa ta'ala zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa ma'aikin Allah da'a, faqad faza fawzan azima, hakika ya rabauta rabauta mai girma. Allah ya datar da mu. Amma ba'd, an ce bayan haka, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, ku sani dai mafi gaskiyar zance shine maganar Allah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alherin shiriya ita ce shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, kuma mafi sharrin al'amurra muhdathatuha. Muhdathatuha su ne kagaggun al'amurra, bid'o'i da aka kirkira, ba sa addini aka kirkiro su aka sa su. Wa kullu muhdathatin bid'a, ku sani duk wani abu da aka kirkira aka fare shi to bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalala, kuma kowace bid'a da kuka sani bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, kuma dukkan bata wutar jahannama take kai mutum, Allah ya tsare. Yan uwa masu albarka, ba da ya ce amma ba'd, mu sani bayan haka, faslul khitab. Fa inna Allah ta'ala khalaqa al-khalqa li ibadatihi. Yan uwa masu albarka, mu sani Allah ya halicci halittu ne gaba ɗaya li ibadatihi, ba dan komai sai dan su bauta masa. Shine babban dalili. Dalilin halittar mutane da aljanu shine su bauta wa Allah shi kadai tilo, ba tare da sanya masa abokin tarayya ba. Dalili akan haka shine kama qala ta'ala: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. Wal ibadatu hiya ta'atu llahi bimtithali awamirihi wajtinabi nawahi. Ibada kuma ita ce yi wa Allah da'a ta hanyar yin abin da ya yi umarni ya ce a yi ka yi, wajtinabu nawahi, abin da ya hana ka hannu. Wannan ita ce da'ar, wannan ita ce ibada. Kama bayyana zalika subhanahu ala alsinati rusulihi, kamar yadda manzan Allah da kansa ya bayanin haka a harsunan manzanninsa. Allah ya mana bayanin haka a harsunan manzanninsa. Fal ibadatu, yan uwa masu albarka, mu sani ita ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Gamamman suna ne ga dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Naga dukkan ayyuka, zantuttuka ne ko kuma ayyuka adh-dhahira wal batina, na fili da na ɓoye. Bi ma'ana, idan kana so ka gane mecece ibada, dan uwa mai albarka, shine duk abin da Allah yake so na zance ko aiki da gabbai ko ƙuduri a zuci, to wannan in dai Allah yana son wannan abin kuma ya yarda da wannan abin, wannan shine ibada. Wannan shine ibada. Don haka kenan sai ka duba da kanka, abin da nake faɗi Allah yana so? Idan yana so, ibada ne. Don haka ba zan faɗa ba sai abin da yake so ya yarda da shi. Aikin da nake, wannan aikin me nake yi? Allah yana son sa, ya yarda da shi, to ibada ne. Ƙudiri na a zuci, meye ƙudiri na? Na yi imani da Allah, na yi imani da manzon Allah, na yi imani da littattafai, na yi imani da kaza. To ka kuma yi imani da ririya ririya, ko ka yi imani da tsumburbura? Ka yi imani wani can yana cikin kabari zai iya hana kai samun arziki? Wani yana can cikin kabari, zaka je wurinsa a kabarinsa ka nemi tsa?
To kudurinka fa akwai matsala, babbar matsala gagaruma. Ɗa ya baka ɗa yana kwance, ko kai zaka je kai masa addu'a, shi ke neman addu'ar ka. Daka duk abin da ya shafi abubuwan nan guda uku na zance, furuci da zaka furta da harshe, ko aikin gabbai, ko ƙuduri a zuci, to kada bawa yayi wasa da shi ko kaɗan, saboda ibada tana shigan su duka. Alƙauliya wal fi'liya wa i'tiqadiyya. Da haka wannan shine ta'arifin ibada. Gamamman suna ga duk abin da Allah yake so ya yarda da shi na zance ko aiki ko ƙuduri. Fa ibadatuhu subhanahu hiya ta'atuhu bi fi'li al-ma'muri wa tarki al-mahdhur. Ibadar Allah shine yi masa da'a ta hanyar aikata abin da ya umurni da tarki da barin abin da ya hana. Wa dhalika huwa haqiqatu dinil Islam. Hakan shine haƙiƙanin addinin musulunci. Li'anna ma'anar Islam, domin ma'anar musulunci shine al-istislamu lillahi bitawhid, shine mika wuya gaba ɗaya ga Allah madaukakin sarki. Al-mutadamminu ghayat al-inqiyadi wadh-dhulli wal-khudu, shine wanda ya ƙunshi kaiwa kololuwa wurin mika wuya da kaskantar da kai da kuma kankan da kai gaba ɗaya. Idan ka samu wannan, to wannan shine aikin bawa. Kai kuma kaskantar da kanka, kamar yadda dukkan mu nan wurin babu wanda ya yi sallah sallah ta za ta zama karɓaɓɓiya sai ya yi wannan, sai ya kaskantar da kansa, ya ɗauki wuri mafi daraja da Allah ya halicci ɗan adam, sai ya tattara ƙimarsa da darajarsa da duk wani kwarjininsa a fuskarsa, sai Allah ya ce nan yake so a sa a ƙasa. Kuma ba wanda zai yi girman kai ya ce ni ba zan yi ba, ko ni kaza ne, ko ni kaza ne. Kowa ka ga da babba da yaro da ƙarami da kowa. Wannan ita ce ibada. Wannan ita ce ibada ta ɓangaren bawa. Wa kama amara Allah ta'ala bi ibadatihi naha an ibadati siwa. Kamar yadda Allah ya yi umarni a bauta masa shi ɗin kansa, kuma ya yi umarni kar a bauta wa waninsa. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ce laqad ba'athna fi kulli wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa tabbas mun aika cikin kowace al'umma da manzo. Ani ibudullah, da su bauta wa Allah, wajtanibu taghut, su kuma nisanci bautar ɗagutu. Su bauta wa Allah shi kadai, kar su bauta wa ɗagutu. Ɗagutu shine ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Shine duk abin da bawa ya wuce iyaka, ya wuce gona da iri wurin biyayya ko da'a ko bauta gare shi kuma bayan Allah, ya zama ɗagutinsa. Allah ya tsare mu. Wa qala ta'ala, har wa yau Allah madaukakin sarki ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah shi shi kadai, kuma kada ku haɗa Allah bautar Allah da wani Allah. Kada ku yi shirka kenan, wala tushriku bihi shay'a. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce faman yakfur bit taghuti, duk wanda ya kafirce ma dagutu, wa yu'min billah, ya kuma imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al wuthqa, haqiqa yayi riko da igiya mai ƙarfi, lam fisama laha, wadda ba ta tsinkewa. Wallahu sami'un alim. Duk wanda ya imani da Allah, ya kuma yi imani da rana ta ƙarshe, ya yi imani da Allah, ya kafirce ma ɗagutu, to ku sani tabbas wannan ya yi riko da igiya mai ƙarfi wadda ba ta tsinkewa. Wa qad bayyana Allah subhanahu wa ta'ala anna man wahada, lallai Allah ya yi bayanin duk wanda ya kaɗaita shi, wa akhlasa al-ibadata lahu, kuma ya tsarkake bauta gare shi, wa lam yakhlit imanahu bi shirkin, kuma bai cakuɗa bautar Allah da wani Allah ba. Ma'ana khaltul iman shine kana bautawa Allah, kana bautawa wani Allah. Kana masallaci ran Juma'a, kana coci ranar Lahadi. Yaya? Za yayi kuwa? Shirk. Kana boka, kana malam, yaya? Zai tafi? A'a. Ba a cakudawa. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, Allah ya ce ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Yace wa lam yakhlit imanahu bi shirkin kana min al-aminin fi dunya wal akhirah. Duk wanda bai yi wannan katobarar ba, ya cakuɗa imaninsa da shirka, ai bi zulm, bi ma'ana bi shirk, Allah ce to wannan zai samu amincin gidan duniya da amincin lahira. Almuhtadina ila siratal mustaqim, waɗannan da suke Allah ya shiryar da su kuma masu shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe dodar zuwa ga addinin Allah, zuwa ga aljanna insha Allah. Da haka duk wanda ya yi rayuwa akan tauhidi da kaɗaita Allah da bauta har ya mutu akan haka, wannan tun a duniya zai samu aminci. Haka nan kuma a lahira yana cikin waɗanda suke masu babban rabo. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Lalle waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum, kuma wa lam yakhlitu imanahum, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Zalunci a nan shine ashirk. Saboda wannan ayar da ta sauka ta yi wa sahabbai girma, suka ce ya rasulullahi ayyuna lam yadhlim nafsahu, ya ma'aikin Allah, waye cikin mu bai taɓa zaluntar kansa ba? Sai suka tafi da ma'anar zalunci lugatan shine wad'i shay fi ghairi mahalli. Sai annabin Allah ya ce musu laysa alladhi tadhhabuna ilayhi, alam tasma'u qawla Abdullahi salih Luqman libnihi ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Yace ai wannan ake nufi, ba wancan zaluncin na larabci ba, ana magana zulm, a'zamu zulm shine shirka. Ai alladhi akhlasu al-ibadata lahu wahdahu, waɗanda suka tsarkake bauta gare shi shi kadai, walam yakhlitu imanahum bi shirkin, kuma ba su cakuɗa bautar su bautar Allah da wani Allah ba. Wa hum bidhalika muwahhiduna lillahi ta'ala, waɗannan da haka duk da haka su sun kasance masu kadaita Allah ne da bauta subhanahu wa ta'ala. Wallabsu, mala ya ce alkhaltu, ai walam yalbisu yake mana fassara ana, ya ce alkhalt shine cakudawa, wa zulmu huna ash-shirk, zulm zalunci ana nufin shirka. Bayan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala lamma nazalat ayat, yayin da wannan aya ta sauka, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, qulna ya rasulullah, yayin da wannan aya ta sauka muka ce ya ma'aikin Allah, ayyuna lam yadhlim nafsahu, waye to a cikin mu bai zalunci kansa ba? Qala laysa kama taqulun, kai ba irin ba fahimtar da kuka yi ba ne ba, ba yadda abin yake ba haka yake ba, ba yadda kuke tsammani ba ne ma'anar zulm a nan wurin, ba wannan zaluncin ba ne. Alam tasma'u ila qawli Luqman libnihi, shin ba ku ji faɗin Luqman ga ɗansa ba, la tushrik billah ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yadda dai na riga na gama bayani akan wannan qabla qalil. Wa laqad bayyanat kalimatu at-tauhid a'zama bayanin wa akmalahu. Mala ya ce laqad bayyanat kalimatu at-tauhid at-tauhida a'zama bayanin wa akmalahu. Kalmar tauhidi ta yi bayanin tauhidi. Ita kalmar tauhidi ce la ilaha illallah, suna cikin sunayenta kalimatu tauhid. To ita din kanta ta gama bayanin tauhidi kuma ta gama yin bayani mafi kololuwa da kuma mafi cika. Wa hadhihi al-kalimatu al-azima, ita wannan kalma mai girma la ilaha illallah, wadda ita ce la ilaha illallah, hiya allati shahida Allah ta'ala biha li nafsihi, ita ce wadda Allah da kansa ya shaida, da kansa ya shaida wa kansa, ya ce shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, Allah da kansa ya shaida. Wa shahida biha lahu mala'ikatu, mala'ikunsa ma suka shaida, wa ulul ilmi min khalqihi, da ma'abota ilmi a cikin halittar Allah. Waɗannan ukun kaɗai suka shaida da wannan kalmar. Duk wanda bai cikin nan to ya shiga cikin rububi fa. Shahida Allah annahu la ilaha illa hu, ɗaya kenan. Wal mala'ikatu, mala'ikun Allah ma sun shaida. Na uku wa ulul ilmi, sai ma abota ilmi. Kaga wanda duk bai shiga nan ba akwai matsala. Zaka di yadda zaka yi, ko ba ta ƙofa ba ko ta window ka faɗo cikin ma'abota ilimi, ka yi ɗan uwa mai albarka, zaka samu tsira duniyarka da lahirarka. Qala ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Fa la ilaha illa Allah kalimatul islam, la ilaha illa Allah ita ce kalmar musulunci. In mutum ya faɗe ta sai ya shiga musulunci. Ƴaƴan mu fa yaya, akwai kowa ya gaya wa ɗansa wannan da ya haifa? Ga wace kalimatul islam da ita ke shiga musulunci ko? Sai mu ce a'a, banda ƴaƴan musulmi. Shi ɗan musulmi bai faɗin la ilaha illallah. Ba na jin cikin nan akwai wanda baban shi wata rana ya ce to yaro ka kai shekara 7 ya kamata ka zo kai mana la ilaha illallah. Babu wanda ya kai, ba a mai talqini ko? Saboda shi ya tashi A gidan musulunci ne, kuma kowa a musulunci ake haifarsa. Kullu mauludin yuladu alal fitra, kowa akan fitra, akan Islam alhaqiqi akai ake haifarsa. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa ke mayar da shi ba Yahude ko ba Nasare ko kuma ya koma ba Majuse, mai bautar wuta ko kuma addinin gargajiya. Kun ga a nan sai bai ce au yu'aslimanihi ba. Da an ce au yu'aslimanihi sai su mayar da shi musulmi, a'a, to sai ba a faɗa ba. Kenan asali a ina yake? A musuluncin aka haife shi. Da haka wannan ana maganar wanda ya tashi ko ya girma ko kuma bai tashi a gidan musuluncin ba, to sai ya yi kalimatu shahada. Amma wanda zai tashi a ce yaro a shekara kaza ko kuma a mashi talqini. To wanda ake yi a lokacin haihuwa fa, a yi masa la ilaha illallah ko a kiran sallah. Ha? Eh, ana yin wannan tabbas, amma hadisin yana da rauni. Wato gaba ɗaya kun zo kun sa karatun ne duk ya zo ya mun nauyi. Malami na ne a nan wurin, a cikin wurin nan kuka gayyato ni wannan masallacin. Ha? Ni ai ban san yana nan kusa da ku ba. Ai da ban taho ba kenan. Allah ya taimaki malam. Ayyakumullah. Kun san idan mota ta ɗauko kayan da ya fi ƙarfinta ba ta iya tafiya da kyau. Ha? Allahu al-musta'an. Ayyadakum Allah ya shaykhana Aba Ishaq. Aina nahnu? Kalimatul Islam ya ce la yasihhu islamu ahadin illa bi ma'rifati ma wudi'at lahu. Ba musuluncin wanda yake inganta sai ya san abin da wannan kalma aka ɗora ta dan shi, kamar yadda muka yi bayani a farko ɗazu. Wa dallat alaihi, kuma da abin da take nuni zuwa gare shi. Wa qabulihi, da karɓan haka ɗin, abin duk da ta ƙunsa wannan kalma ya zamto ya karɓa tun daga zuciyarsa, daga ƙoƙon zuciyarsa. Walin qiyadu lil amali bihi, da kuma miƙa wuya da aiki da abin da ta ƙunsa kuma take kira zuwa gare shi. Wa hiya kalimatul ikhlas. Yanzu suna na uku muke ji kenan ko? Ɗazu mun ji cewa ana kiranta kalimatul tauhid, muka ji ta ana kiranta kalimat ish? Al-islam. To gashi kuma kalimatul ikhlas. Saboda za mu zo sunayenta da yawa, za mu so a ce kowa ya riƙe sunan la ilaha illallah, saboda wani lokaci interactive class ya ɗan fi motsa aji, sai ga ana ɗan tare da kai. Ta ce to a ɗan lissafo mana guda biyar daga cikin sunayen la ilaha illallah misali mako mai zuwa, ai da daɗi ko? Kuma babu damuwa, kuma a shirye kuke insha Allah. Barakallahu fikum. Wa kalimatu taqwa, ya ce wa hiya kalimatu al-ikhlas al-munafiya lishirki, kalmar ikhlas wadda take kore shirka. Wa kalimatu taqwa kuma ita ce ana kiranta kalimatu taqwa. Nawa kenan muka samu? Hudu. Ha? Na farko kalimat ish? Kalimatu tauhid, kalimatu al-ikhlas, kalimatu al-islam, kalimatu taqwa. Ko allati taqi qailaha min ash-shirki billah, wadda take tsame, take tsare wanda ya faɗe ta daga shirka ga Allah madaukakin sarki. Wa hiya kalimatul fariqatu bainal kufri wal islam, ita ce kalmar da take rarrabewa tsakanin musulunci da kafirci, na musulunci a nan, na kafirci a can, duk ita ce ke yi. Wa biha bu'itha jami'ul anbiya'i wal mursalin, da wannan kalmar ne Allah ya aiko duk wani manzo da duk wani annabi, da wannan kalma Allah ya aiko shi. Za ku ji Salih, annabin Allah Salih, da Hud, da Lut, da Nuh, da sauransu duka. Ku je ku duba kissosinsu a Qur'ani kagab, zaka ji suna faɗi u'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, u'budullaha ma lakum min ilah. Ita ce dai ma'ana la ilaha illallah. Innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin, faja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Duka wannan annabawa ne da suka gabata. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hakika mun aika cikin kowace al'umma da manzo, an i'budu Allah, da su bauta wa Allah shi kadai, wajtanibu at-taghut, kuma su nisanci bautar dagutu. Shine wanda muka bayani dazu, kullu ma tajawaza bihi al-abdu hadda min ma'budin aw matbu'in aw muta'. Da haka kada bawa ya yadda ya cakuɗa bautar Allah da wani Allah.
Kuma ɗagutun nan ba nesa yake ba. Da an ce ɗagutu sai kawai mu ɗauka shugabanni ko kuma gumaka ko kaza. A'a, ɗagutu har zuciyarka za ta iya zama maka ɗagutu. Za ta iya zama maka ɗagutu. Matarka in ta sa ka kai saba wa Allah ka kuma biye mata, ta zama maka ɗagutu. Ba abin ba nesa yake ba, ba kawai masu hukunci ba ne, mu yi wa kanmu adalci. Da mu da su kawai gaba ɗaya aka haɗa ake da'awa. Ba mu ɗauke mu mayar da shi a wani ɓangare guda ɗaya ba, mu kuma kullum muna saba wa Allah, muna biye wa soye-soyen zukatanmu, muna biye wa wasu ko ogogi a ofis ko a wani wuri su ce kar ka yi haram, ka kuma yi haram ɗin. Ya shi ɗagutu ne gare ka, ba sai an je can nesa ba. Nasu Allah salamatu wal afiya. Ka san Allah ya hana, ka hannu gwargwadon ikon ka abin da za ka yi, in dai ba kashe ka za a yi ko a keta maka mutunci ga baki ɗaya ba, ko a keta mutuncin iyalinka. Nasu Allah salamatu wal afiya. Lokacin sallah yayi, amma ku yi haƙuri mu dan ƙarasa wannan mu samu wurin tsayawa, sai mu tashi muqaddima ta gaba. Wa shahadatu an la ilaha illallah al ahadu samad, shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah shi shi kadai, al ahad shi kadai yake, as samad shine abin nufi da buƙata, alladhi lam yalid wa lam yulad, wanda ba mai haihuwa ba ne kuma ba wanda za a haifa ba ne ba. Mun gane wannan fassara ta yi wani bambara kwai ko? Ba yadda muka saba ba. Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba ko? A'a, Allah ya wuce haka. Ka ce bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. A'a, ba mai haihuwa ba ne kuma ba wanda za a haife shi ba ne aslan, tun asali shine ma'anar lam a nan wurin. Bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wannan bai nuni ba zai yi ya haifa ɗin ba ko zai yi a haife shi. A'a, kalmar da Allah ya amfani da ita ta lam korewa ne, ba mai haihuwa ba ne kuma ba wanda za a haifa ba ne ba, tun asali, tun fil azal dama haka abin yake. Ina fata ya fito fili. Lam yalid wa lam yulad, da haka sai mu gyara fassarar da muka saba da ita ta yau da kullum da fassarar mu ta islamiyya. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai kasance a wani tamkar shi ba ko kuma ba shi da takwara. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai kasance yana da wani takwara ba ko wani tamkar shi, babu. Ba shi da sa'a, ba shi da tsara, ba shi da mataimaki, ba shi da takwara. Hadha huwa tauhid, wannan shine tauhidi alladhi nafa Allah nafa shirk al'azam, wanda ya kore babbar shirka. Wa alaihi nusibatil qiblatu, akan wannan tauhidin ne aka sa mana alqiblar mu da muke fuskanta gaba ɗaya, duk musulmin duniya. Ba wata alqibla. In kaga wani ma an yi a Senegal, oho. In an yi wani a Karbala, oho. Wanne ne musulmi suka sani? Na ina? A wace ƙasa? A wace jiha? Jihar Jidda ko a garin Makka. Ita kaɗai ce tilo. Duk wata da za a yi babu inda aka ce mu fuskanta ko mu je ko wannan sai nan wurin. La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a niƙar gari a tafi wani wuri da ziyara da sunan masallaci sai wannan guda uku. Wallahi duk wanda ya ba waɗannan ba ya saba wa ma'aikin Allah. A wannan babu ka je dan masallaci da falala, Baitul Maqdis ko masallacin Annabi da Madina ko masallacin Ka'aba, waɗannan haramaini guda biyu. Idan ka je ka yi sallah ka samu lada, su ne. Saɓanin su duk wani masallaci da ba shi ba duk ɗaya ne. La iyaka gwargwadon jama'ar gwargwadon lada. هذا هو التوحيد الذي نفى الشرك الأعظم وعليه نصبت القبلة وبه حقنت الدماء والأموال. Da wannan tauhidin ne aka tsare jina ne, aka tsare dukiyoyi. Idan babu shi to daga nan ne ake samun matsala. Za a zara takobi, amma kafin nan akwai abubuwan da muka riga muka sani. A kira su zuwa ga musulunci, sun ce ba za su yi musulunci ba, a suka yi musulunta shi kenan. Suka ce ba za su yi musulunta ba, to za ku biya jizya. Kowace shekara za ku kawo, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Shi ma suka ce ba za su yi ba, to huna yuqatalun, yuqataluna wa yuqtalun. Ha, sannan ai samu bursunoni. Amma da sun ce la ilaha illallah, dan Allah ba shikenan ba, duk wannan ya wuce. Dan an tsare dukiyar, an tsare jinana. Wan fasalat darul imani min daril kufr. Da wannan kalmar ne aka rarrabe tsakanin darul islam da darul kufr, garin musulunci da garin da ba na musulunci ba, duka dai da wannan sababin wannan kalma ne. Wa sahhat bihi millatu, da wannan kalma ta la ilaha illallah Tafarki miƙaƙƙe ya tabbata, ya zama ingantacce. Wa qamat bihi shari'atu, shari'a ta tsayu. Wastaqarrat bihi diyanatu, kuma addini ya daidaita, ya tabbata a ban ƙasa. Wa hadhihi risalatu, wannan risala, allati as'alu Allah an yaj'alaha khalisatan liwajhihi, wanda nake roƙon Allah ya sanya ta, na yi ta ne dan tsarka, dan neman fuskar sa, da tsarkin niyya da ikhlasi, wa an yanfa'a biha khalqahu, kuma ina roƙon Allah ya amfanar da halittunsa da wannan risala da na rubuta, fi bayani shay'in min tilkal ma'ani, domin bayanin wani abu, wani kaso na waɗannan ma'anoni. Fa fiha bi haulillahi wa quwwatihi, a cikinta da ikon Allah da ƙudurarsa. Alhaulu wal quwwa shine iko da ƙarfi da Allah subhanahu wata'ala yake. Duk abin da kaga ya gagare ka, sai ka faɗi wannan kalmar, la haula wala quwwata illa billah. Ba ni da tsimi, ba ni da dabara, ba ni da wani dabara, ba ni da ƙarfi, ba ni da duk wani komai na ya ƙare sai na Allah, da Allah nake dogaro. Bayanu ma'ana la ilaha illallah, bayanin ma'anar la ilaha illallah ne a ciki, wa bayanu shurutiha, kuma da bayanin sharuɗanta, wa nawaqidiha, da kuma abubuwan da suke warware ta, suke kwance ta, suke ɓata ta, suke lalata ta, duka a ciki akwai a wannan littafin. Wa tarafin min fada'iliha, da wani kaso, wani yanki na falalolinta, wa irabiha, da kuma irabunta na ɓangaren nahau kenan. Wannan ribar kafa ce. Mala ya ce as'alullah ta'ala bi asma'ihi al-husna, ina roƙon Allah madaukakin sarki da sunayensa madaukaka kyawawa, wa sifatihi al-muthla, da siffofinsa madaukaka, an yarzuqana al-ikhlasa fil qasdi wan niyya, ya azurta mu da ikhlasi a gurin nufi da kuma niyyar mu, wal ihsana fil qawli wal amal, kuma ya azurta mu da ihsani a cikin zancen mu da kuma aikin mu, wa an yataqabbala minna bijudihi wa ƙarami, kuma ya karɓa daga kyautarsa da karamcinsa subhanahu wa ta'ala, ya karɓa wannan dan aiki da muka gabatar. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma lalle Allah game da dukkan komai mai iko ne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad, salati da sallama su tabbata ga manzon tsira Muhammad, nabiyina, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa ala abawaihi Ibrahim wa Isma'il, kuma aminci da salati da sallama su tabbata ga iyayensa guda biyu, Ibrahim da Isma'il, da Ibrahim da Isma'il, wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin, haka nan ya tabbata ga sauran annabawa da manzanni, wal ali was sahbi ajma'in, da alayensa da kuma sahabbansa gabaki ɗaya, wa sallama tasliman kathira, muna masa kuma sallama, sallama mai tarin yawa. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Zancen mu na ƙarshe shine muke cike shi da godiya, dukkan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Mala ya ce Subkul Ahad Alkhamis, wannan sunan gari ne a ƙasar Masar, ranar 25 min Jumadal Akhira 1430 daidai aka rubuta, wanda ya daidai da 18 ga watan Yuni 2009. Wanda ya rubuta shi ne Abu Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan, afallahu anhu wa an walidai, yana nan da ransa har yanzu. A malami ne, babban malami bujimi a ƙasar Masar. Mun manta ba mu yi tarihin sa ba daga farko, kila ma haɗa a wani lokacin insha Allah ta'ala. Da wannan muka zo ƙarshen wannan muƙaddima ta farko. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa ni da ku gaba ɗayan mu a cikin ladan, wanda ne kuskure kuma ya yafe mini. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan. Akwai tambaya ɗaya ko biyu, bismillah. Ko